إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bai haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisi na Imamu Muslim, hadisi ingantacce, yake cewa yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ɗaga darajan bawa kuma ya kankare masa kurakurai shine ya zauna a masallaci yana jiran wata sallah. Sannan mala'iku ba za su gushe ba suna mishi addu'a, suna cewa Allahumma gfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma salli alaihi. Suna cewa ya Allah ka gafarta mishi, kai mishi rahama, ya Allah ka karɓi tubansa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a ciki. A yau muna Litinin, kusan 11 kenan ga watan Jumadal Ula, shi na wata na biyar a cikin watan addinin Musulunci, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Makka Madina. Abinda za mu ɗan tattauna a kai a cikin wa'innan lokaci ɗan kaɗan da muke da shi shine abin da ya shafi shugabanci, abin da ya shafi haƙoƙin wanda ake shugabanta da kuma haƙoƙin shugaba. Amma kafin mu shiga kai tsaye, yana da kyau mu san abubuwa masu zuwa. Na farko, ta'ariful qiyadati fil Islam. Me ake nufi da jagoranci ko shugabanci? Alqiyada ko ar-ri'asa, me ake nufi da shi a cikin addinin Musulunci? Abu na biyu, alqiyadatu aw ri'asa fil kitabi was sunna. Menene dalilai na shugabanci a cikin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Abu na uku, sifatul qa'idi fil Islam. Menene siffofin da ake so shugaba ya tattara su a cikin addinin Musulunci kafin ya zama jagora, kafin ya zama shugaba? Abu na huɗu, amalul qa'idi fil Islam, aikin shugaba, jagora a cikin addinin Musulunci, wani aiki ya Allah ya ɗora masa. Abu na biyar, nizamu nasbul imami fil Islam. Ya ake ɗora shugaba a cikin addinin Musulunci, addinance ya ake ɗora shugaba akan mulki. Abu na shida, haƙƙul ƙa'idil muslimi alal mahkumin. Menene haƙƙoƙin shugaba akan wa'inda yake shugabanta? Yana da wasu haƙƙoƙi akan wa'inda yake shugabanta. Sana haƙƙul mahkumina awir ra'iyya alal qa'idi. Su kuma menene haƙƙin talakawa da ake shugabanta, menene haƙƙinsu akan shugaba? Kowanne yana da haƙƙi akan kowanne. Mawqifu hu min almuslimina wa ghairil muslimin. Menene matsayar shugaba in yana musulmi yana jagoranci, amma ƙarƙashin jagorancinsa akwai wa'inda ba musulmi ba kuma akwai wanda suke musulmi? Sai hukumul intikhabati fil Islam. Menene hukuncin yin zaɓe a cikin addinin Musulunci? To ina ga wa'innan abubuwan su ne in lokaci ya ba mu dama za mu ɗan tattauna a gurguje a kansu insha Allah. Da farko dai, in aka ce shugabanci a Musulunci, ana nufin jagora, ana nufin wanda zai tafiyar da al'umma, ana nufin wanda zai shiga gaba al'umma su bisa, al'umma su koyi da shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya mana ishara da ya saukar da Alƙur'ani wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah shine jagora.
Sai aka nuna mana tabbas duk wanda ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya ya gama shiriya, ya shiryu. To kaga wannan yake nuna mana ishara zuwa ga shugabanci a cikin addinin Musulunci. Kenan shugaba shine jagora wanda zai tafiyar da al'ummansa zuwa ga abin da ya dace da rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Wannan shi ake kira shugaba kuma jagora. Akwai ayoyi a cikin Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke magana akan jagoranci. Akwai ayoyi da dama, ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani wanda za mu ji kaɗan daga ciki. Haka akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama za mu ji daga ciki. Daga farko dai, dalilai da suke nuna wajibcin a samu shugaba shine aya da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wa'inda kuka yi imani, ku yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a, ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗa'a, sannan ku yi ma jagorori masu tafiyar da al'amuranku, ku yi musu ɗa'a. To menene dalili akan shugabanci akan wannan da'a a aya? Sai Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya ya wajabta ma musulmi da'ati ulil amri. Sai Allah ya ce ulil amr, bayan Allah ya kira kanshi, ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da kuma ma'abota al'amari, ma'abota jagoranci. Ashe kenan Allah Maɗaukakin sarki bai ban mu haka nan ba, ya sanya tabbas za a samu jagora a cikin mutane. Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa, mujalladi na 5, shafi na 105, a ƙarƙashin wannan aya mai albarka yake cewa: ulil aqwali fi zalika bis sawab anna ulil amri humul umara wal wulat. Wa aula al aqwal, ya ce mafi zancen da yafi inganci a cikin wannan aya da Allah madaukakin sarki ya ce da amma abota al'amarinku su ne al'umara wal wulat, shugabanni da kuma jagorori. Wannan shine abin da ya tabbata a ƙarƙashin wannan ayar. Haka Imamun Nawawi, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, a cikin sharhin Sahihu Muslim, mujalladi na 12, shafi na 182, yake cewa malamai suke cewa a ƙarƙashin wannan ayan, almuradu bi ulil amr, abin da ake nufi da ma'abota al'amari su ne man aujaba Allahu da'atahu min alwulati wal umara, wanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu ko ya wajabta mana yi musu da'a na daga shugabanni da kuma jagorori. Wannan shine jamhurin fassarar malamai tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wannan kawai in muka ɗauka ya ishe mu ya zama hujja da dalili. Haka in muka koma cikin Suratul Baqara, da Allah maɗaukin sarki ya halicci Annabi Adam, sai ya gayyato mala'iku, ya ce musu: inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai ni zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Aka ce khalifa shine jagora. To kaga da Allah maɗaukin sarki ce zan sanya khalifa a bayan ƙasa, bi ma'ana zan sanya wanda zai jagoranci 'yan adam a bayan ƙasa. To duka wannan ayoyi suna magana akan shugabanci. Hadisin Abi Huraira da Abi Sa'id al-Khudri, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare su, wanda Imamu Abu Dawuda ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa, yake ce suke cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa: iza kharaja salasatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Idan mutum uku suka fita za su yi tafiya, to umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar shine su tsaya su zaɓi wane ne jagora a cikinsu. Mutum uku kawai in za su yi tafiya, ba a yadda su tafi haka kawai ba. Ashe shugabanci yana da mahimmanci a cikin addinin Musulunci. Tafiya za su yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yadda su yi wannan tafiyar ba sai sun sanya wane ne jagora, wane ne zai yi umarni, wane ne zai ce a yi a yi, waye zai ce a bari a bari a cikin wannan tafiyar tasu. Haka Shekul Islam Ibn Taimiyya a cikin littafinsa Al-Majmu'u Fatawa yake cewa da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci al'ummarsa da shugabantar da ma'abota al'amari wanda za su riƙe amana, wanda za su yi hukunci a tsakanin mutane da adalci. To shi yasa sai ce ko da mutum uku ne su ainihin shugabantar da ɗayansu. Haka a cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi bin Umar ya kawo irin wannan ruwayar. Yake cewa la yahillu li thalathatin yakunu bi falatin min al-ardi illa amaru ahadahum. Yace bai halatta ga mutane guda uku wanda za su fita a bayan ƙasa, ko da ko a cikin daji ne inda ba bishiya ba komai, face sai sun shugabantar da ɗaya daga cikinsu ya zama shugaba. Haka Imamu Shaukani a cikin littafinsa, shahararren littafinsa Nailul Autar, yake cewa hadisin Abi Huraira da hadisin Abi Sa'id da suka gabata suna nufin wajibci a cikin musulunci na sanya shugaba. Ashe akwai dalilai a cikin Alkur'ani da dalilai a cikin hadisai masu yawa wanda suke nuni akan shugabantar da wanda zai jagoranci mutane. To me hikimar yin haka? Me hikimar yin haka? Hikimar ita ce, na farko, ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da ba za a iya cika wajibi ba sai da shi, to shi ma ya zama wajibi a cikin addinin musulunci. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni a sanya shugaba, to ashe kenan wajibi ne duk abin da musulmi za su yi su sanya jagora a cikinsu. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa a nan ne mutane ya kamata su sani cewa yana daga cikin mafi wajiban addini, mafi girma addini ba zai taɓa tsayuwa ba, la qiyama lid-dini wala lid-dunya illa biha. Yace duniyar nan ba za ta taɓa zaman lafiya ba, za ta taɓa daidaituwa ba, hatta addininka ba zai daidaitu ba sai an samu me? Sai an samu jagora, sai an samu shugaba. Me yasa aka sanya liman? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi? Yace iza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku yi kabbara, an sanya muku liman ne dan ku cika sallah. Wannan shi kadai in aka ɗauke shi ba sai an kawo maka aya da hadisi a cikin Alkur'ani cewa a cikin musulunci akwai jagoranci ba. To malam yake cewa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ainihin al'amuran duniya da na addini ba za su taɓa daidaituwa ba ba tare da shugaba ba. Sannan hikima ta biyu shine daf'ul adraril fauda. Za a tunkuɗe hayaniya a cikin mutane da rashin tsari a cikin mutane in akwai jagora. Domin duk inda babu jagoranci to nan ne ake hayaniya, duk inda babu jagoranci nan ne ake kowa ya abin da ya ga dama. To yana daga cikin hikimar addinin musulunci, musulunci ba abin da ya kai shi tsari, don haka aka sanya shugaba, aka sanya ainihin jagora. Shi yasa Ibn Mubarak, Allah maɗaukin sarki ya masa rahama, yake cewa innal jama'ata hablillahi fa'tasimu minhu bi'urwatihi alwusqa liman dana kam yadfa'u Allahu bil sultani mazlamatan fi dinina rahmatan minhu wa dunyana. Yace lallai jama'a da kuke gani, al'ummar musulmai, tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya wanda yake hablullahi matin, wanda ake nufi shine kalmar la ilaha illahu duka ta tattara su wuri ɗaya, ita ce ta ɗaure su, ita ake kira ulwatul wusqa, igiyar Allah amintacciya wanda ta ɗaure dukkan musulmai wuri ɗaya. Kam yadfa'u Allahu bi sultani mazlamatan, ya ce so nawa ne Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar shugaba yake tunkuɗe ma mutane wani abun da zai iya samun su na zalunci. Hakan ba za mu iya fahimtar haka ba. Ya mafi yawancinmu a Najeriya sai shugaba baya nan ko ya rasu sai a gano cewa ashe yana da amfani. Amma in yana nan da za a yi ta zagin shi, a yi ta zagin shi, a yi ta zagin shi. Kai baka je ka tambaye shi, wane me yasa kai kaza, da kai kaza me yasa kai kaza, da kai kaza me yasa kai kaza, wane me yasa kake yin kaza? A'a, in shugaba, mu tsarin mu shine yanda muka saba, in shugaba yayi wani abu wanda mu ranmu baya so, to sai mu ta zagi, amma kuma ba mu tambaye shi me yasa ya haka ba. To mafi yawanci sai ba shugaban ya tafi, sai ya tafi sai a gane cewa a'a, Ashe dalilin wane, ashe wane shi yasa kaza kaza kaza, me yasa kaza yake faruwa? A ce ai da wane yana nan da kaza ba zai faru ba. To a lokacin ne sai a dinga gane ashe wanan nan yana da amfani. To don haka yake cewa so nawa ne Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar shugabanni yake tunkuɗe wasu abubuwa na zalunci fi dinina, a cikin addininmu, rahmatan minhu, dan rahamarsa da gare mu. Ya ce kai ba addininmu ba ma, wa duniya na, har zamantakewan duniyan ma, duk inda aka ce akwai shugaba, duk lalacewansa to yana da amfani fa, yana da fa'ida. Yanzu ba muna zagin jami'an tsaro ba? Haka ne, al'adarmu ne wannan, mu faɗi gaskiya, mu zagi 'yan sanda, mu zagi sojoji. Yau a ce 'yan sanda su dakata kwana ɗaya ka gani in za ka yi bacci. A ce 'yan sanda kai wanda ya aiki kowa ya koma gida, ko a ce sojoji duka kowa ya koma inda yake, kowa ya koma kamar kowa, kaga abin da zai faru ka gani. A ce su tsaya kawai na kwana ɗaya ko kwana biyu, kaga irin barnar da za a yi. To ashe akwai jagoranci a cikin addinin musulunci, akwai amfani. Yanzu wannan maganganun da muke karanta kusan shekara 900 kenan, wasu shekara 700. Yanzu Shekul Islam Ibn Taimiyya da rasuwarsa ya shiga shekara 700 da wani abu, amma mujiba abin da yake faɗa shine yake faruwa a yau. Mujiba Imamu Ahmad bin Hanbal. Imamu Ahmad bin Hanbal ya rasu shekara hijira na 200 da wani abu. Yanzu in ka irga shekarar shi 1000 da wani abu da rasuwa kenan fa, da 200. Amma ji maganar da yake cewa, yake ce alfitnatu iza lam yakun imamun yaqumu bi amrin nas. Yace wallahi fitina mutane za su fada, inji Imamu Ahmad rahimahullah, in a cikin mutane ba a ce ga shugaba ba. Haka kawai mutane su zauna kara zubi ba shugaba, to suna cikin fitina da bala'i wa'innan mutane. To wa'innan su ne dalilai da suke cikin Alkur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama yan kaɗan muka tsakuro, wanda suke nuni akan tabbas wajibi ne ashe a samu shugaba. Jagoranci wajibi ne a cikin addinin musulunci. Sai abu na gaba, sifatul qa'idi fil islam. Wane ne ya kamata ya jagoranci, ya shugabanci a cikin addinin musulunci? Shugabanci kamar irin na yau ne kawai haka ake so kawai, da kawai na ga dama kawai sai in ce ni ma sai in je in yi rajista kawai in fito zaɓe, in ce in ta yawo ina cewa a zaɓe ni. To a shari'ar musulunci a ka'ida akwai siffofi da ya kamata mutum ya cika. Babu laifi, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da suka nuna cewa duk wanda ya nemi cewa shugabanci kar a bashi. Amma kuma babu laifi in ya cancanta, ya san ya cancanta ya nema, babu laifi. Saboda aya na Alkur'ani ko cikin Suratu Yusuf da yake cewa ij'alli ala khaza'inil ard inni hafizun alim, a sanya ni ɓangaren gona, ɓangaren agriculture kenan. Ya ce lallai inni hafizun alim, ni ƙwararre ne a wannan ɓangaren. To babu laifi in mutum ya san ya ƙware, amma kuma fa ya sani nadama ne a gare shi gobe kiyama. To akwai siffofin da ake so jagora ya tattaro, akwai siffofin da ake so wanda zai yi shugabanci ya tattaro kafin ya yi shugabanci. Na farko abin da ake so shugaba ya tattaro shine daga cikin siffofin da ake so salamatul aqida. A musulunci ana so ya zama mai ingantacciyar aqida. Ingantacciyar aqida kuma shine wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya imani da manzanni gabaki ɗaya, ya imani da littattafan da aka saukar, sannan ya imani da cewa Alƙur'ani ya shafe sauran littattafan, ya imani da ƙaddara na alkhairi da na sharri, sannan ya imani da al'amura na gaibi, ya imani akwai wuta, akwai aljanna, akwai azaban kabari, akwai ni'imar kabari, akwai tsayuwa a gaban Allah Maɗaukakin sarki, akwai hisabi, akwai auna aiki a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Dukkan wa'innan su ne ake kira aƙida. Wa'innan imani na rukunan imani ɗin nan su ake kira aƙida. Duk inda aka ce aƙida to wa'innan su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tattaro mana su cikin aya guda ko cikin Suratul Baqara, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ka gani Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ba sallah bace fa kawai ita kadai ce musulunci, ba ita kadai bace imani, ba ita kadai bace aikin da'a. Ko da kana sallah, ko mun sallar ka, in baka yi imani da wa'innan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo ba, To ibadarka ba ta karbuwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki, domin su ne usul, su ne suke tabbatuwa, su ne tushe, su ne foundation. Sauran ibadu su ne furu. Shi yasa zaka ji ai ilimin fiqh ana ce mai ilimin furu'a. In aka ce furu shine branch ko branches. Kaga ko ai reshe a sama yake, tushen fa yana ina? Yana ƙasa. Ashe sai tushen ya zauna sannan reshe ya samu zama. Idan tushen bai zauna ba, reshen ba zai zauna ba. Shi yasa Allah madaukin sarki da zai buga mana misali da la ilaha illa, sai mana misalin bishiya ko? Ya Allah madaukin sarki, babu wanda ya fi Allah iya buga misali, saboda mu gane da abin da muke rayuwa da shi. Da zai misali la ilaha illallah cikin surati Ibrahim, sai ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan, sai ce ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama. Yace ba zan buga muku misali ba da wace kalma wacce take tsaftatacciya tsarkakakkiya, ya ce wanda tushenta, kalmar nan misalinta kamar wata bishiya ce wanda tushenta yana ƙasa. Shine rukunan imani ɗin nan da Allah ya lissafo mana a cikin laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba da'a ba ne kawai aiki na gari ku dinga kallon gabas da yamma kuna sallah, a'a, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil was sa'ilina wa fir riqabi wa duk ga suna har zuwa ƙarshen ayan. Allah madaukakin sarki ya dinga lissafo mana wannan ayyuka. To dole a samu shugaba yana da salamatul aqida a musulunce kenan. Na biyu, a samu al'amana, a samu al'amin, mai amana, amintacce. Shi yasa mu duba yadda Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani. Allah da ya tashi aiko saƙo, ai akwai mala'iku da yawa, amma me yasa ya aiko mala'ika Jibril? Saboda ya ce muta'in famma amin, mai biyayya ne akan abin da Allah ya umarce shi ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan a wurin Allah a can sama amintacce ne, yana da amana. Shi kuma wanda aka kawo masa saƙon fa, tun kafin ma a kawo mishi shi aminun ne. Mutane da kansu suka yarda cewa amintacce ne, mai amana ne, suka sanya mishi al'amin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zama annabi akan kawo mishi kayan mutane amana. Yanda ka kawo kuma haka zaka karɓa, yanda ka zo ka bashi ajiya haka zaka karɓi kayanka. To kaga tun kafin ya zama annabi shi al'amin ne. To shi yasa sai aka samu amintaccen ɗan saƙo mala'ika ko kuma ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a amana na al'umma da ya karantar da su Alƙur'ani. To kaga ashe wajibi ne, shugabanci ba zai taɓa yiwuwa ba sai da amana. Mu ji kisan Annabi Musa da ya je Madiyana, wannan bawan Allah na ƙwarai da suka haɗu, mahaifin wa'innan 'yan matan guda biyu wanda Annabi Musa ya auri ɗaya. Me ya ce? Inna khaira man ista'jarta, sai ce alkawiyul amin. Mafi alkhairin wanda ya kamata a yi ijara da shi, a yi jinga, a bashi aiki ya yi, shi ne wanda yake alƙawin, mai ƙarfi, kuma al'amin, wanda yake amintacce, baya cin amana. Ya samu kuwatun nafs, yana da ainihin ƙarfin zuciya. Shi ake magana ana yana da ƙarfin zuciya, kuma a same shi yana da ƙarfin jiki. Duka wa'innan suna daga cin abin da ake so shugaba ya ainihin tattara. Kaga a samu amana, wanda shine farko. Ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani in muka koma, inna Allaha ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah Maɗaukakin sarki yana umurtan ku ku bayar da amanoni zuwa ga ma'abotanta. Ya ayyuhal ladhina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ha'inci amanar Allah, kar ku ha'inci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ku ha'inci amanar da take tsakaninku alhali kuna sani. To shugabanci wallahi dole sai da amana, sai wanda yake amintacce. Amana a wurin magana, amana a wurin hukunci, amana a wurin riƙe dukiyar al'umma, duka wannan dole ya zanto amintacce. Shi yasa misali ya ishe mu na Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin riƙon amana. Amma kuma mujiba, duk yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da riƙon amana, dole sai da aka samu waɗanda suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai iya ba. To ashe dole ka sami ƙarfin zuciya, sannan ka samu shaja'a, jarunta, jaruntaka. Dole ka zama jarumi lokacin da kake Shugabanci. Jarumi shine lokacin da za ka yi hukunci sai ka rufe ido, in dai hukuncin gaskiya ne. Kar ka lura da cewa wannan kaninka ne, wannan dan uwanka ne, wannan danginka ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. A'a, duk lokacin da hukunci ya tabbata a yi hukunci. To wanda bai da shaja'a ba zai iya ba. Dole ka zama kana da shaja'a, ka zama kana da ƙarfi. Mujiba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ana cikin garin Madina, kawai aka ji wani ƙara, ba a san menene ba. Sahabbai duk sun fito, kowa ya janyo, wannan mai raƙumin shi ya janyo, ana ɗora siddi kawai, ana tunanin cewa abokan gaba ne suka faɗo gari. Can suna zaune kawai sai suka ga doki yana dawowa a guje. Suna ta haskawa, da yake akwai duhu duhu, suna ta duba, suna ta duba su ga waye. Yana matsowa sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wato saboda jarumtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kafin ma su su fito daga gida har ya fito ya ga menene zai samu al'ummar shi, menene zai same su, shi ya fara samun shi. Kuma kun ga yadda shugabanninmu suke, ko da yake yanayi ne ya sa haka, daga zamanin Sayyidina Umar dole aka canza yanayin tsaron yadda ake shugaba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ana tafiya a cikin ayari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake fara zuwa gaba ya ga menene tukunna. Shi ya yadda ya amince duk abin da zai faru ya fara samun shi kafin ya samu al'ummar shi. Duk inda aka ce wannan abun ana tsoron kaza, to Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake tafiya. Wani lokacin in a gaba ne ake tsoro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi zaka gani a gaba. In abun a baya ne ake tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tasa sahabbai, shi yana baya. To kaga ana dole a samu shugaba mai shaja'a. Sannan lokacin da zai yanke hukunci, to kai ya zanto mai tsoro, kar ya zanto mai tsoro, kar wani abu ya firgita shi, kar wani abu, in dai ya tabbatar da cewa wannan abun gaskiya ne, to ya ci gaba da hukuncin shi ko aikin shi. Kada ihun mai ihu ya dakatar da shi ya ji tsoro. Kaga abin da muke tsoro kenan. Shugaba yana so ya gaskiya, ya adalci, amma yana tunani tenuwa ta fa ta farko kenan. Yanzu wannan abin in na ce fa, amma abin fa kuma gaskiya ne abin in na yi fa, amma kuma in na yi ba za su zaɓe ni ba, wai sai ya fasa. Babu shaja'a kenan. Kaga wa yake tunani kenan? Tunanin mulkin shi yake yi, amma abin da zai amfani al'umma fa yana tsoron yayi. Shine irin halin da muke ciki yanzu. To daga cikin siffan da musulunci yake so shugaba ya siffanci da shi shine akwai alshaja'a wal quwwa, jarumtaka. Sai abu na gaba, al'adala wal musawatu bainan nas. Wajibi ya zama adali, mai adalci tsakanin mutane, kar ya dinga nuna fifiko tsakanin mutane. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu karanto hadisai in lokaci ya ba mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ba da labari cewa za a samu shugabanni wanda za su dinga fifita wasu akan wasu. Har ya ba sahabbai shawara, Allah ya ƙara yadda a gare su, suka ce, ya manzon Allah, me za mu yi in lokacin ya zo? Ya ce, a'a, ku ku ba da haƙƙin da yake kanku, ku kuma ku roƙi Allah maɗaukin sarki ya ƙwatan muku haƙƙinku. To wajibi ne ya zama mai adalci, mai daidaita tsakanin mutane. Adalci idan zai ba da mukami, adalci in zai hukunci tsakanin mutane, ya zama ya daidaita mutane, kar ya fifita wasu akan wasu. As-sidqu, a samu shugaba da gaskiyar magana, ko da ko zai rasa ran shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayoyi a Qur'ani da yawa sun yi magana akan gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mujiba in muka ɗauko kissan Ka'ab, ina ga malam kun karanta ai kila a cikin karatuttukan da malam yake yi, kilan akwai in kun karanta Riyadus Salihin, Imamu Nawawi ya kawo kissan Ka'ab bin Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda surori ayoyi da yawa a cikin suratul Tauba akan su ta sauka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi yaƙin Tabuka, da shi da wasu sahabbai guda biyu ba su samu zuwa ba. Shi Ka'ab bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce yana daga cikin shi ne yaro yaro a cikin sauran guda biyun duk tsofaffi ne su. Ya ce bai taɓa haɗa abin hawa guda biyu ba ma sai a yaƙin Tabuka, amma haka kawai ya ƙi zuwa yaƙin. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo, munafikai suna ta zuwa suna ba da uzuri, ya manzo Allah, abu kaza ya hana mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku je, an neman muku afuwa a wurin Allah.
Shi Ka'ab bin Malik yana zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a can Tabuka ya tambaya ina Ka'ab, aka ce bai zo ba. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, Ka'ab ya zo ya zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya tambaye shi, me ya hana ka zuwa yaƙi? Sai ce wallahi ya manzon Allah, ba abin da ya hana ni zuwa, ban taɓa haɗa ma abin hawa guda biyu nawa na kaina ba sai a wannan yaƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ba abin da zan ce a kanka, ka tafi kawai sai Allah maɗaukin sarki ya yanke hukunci a kanka. To kaga gaskiya ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har aka yi kusan kwana 50 Allah maɗaukin sarki ya saukar da wahayi ya ce a daina musu magana su ukun nan. Aka ce matansu ma su koma gidajensu. Ka'ab bin Malik ya ce muna nan a ciki wannan halin, sai daga Sham aka aiko min da wasiƙa cewa in zo a naɗa ni shugaba. Ya ce to ga wani kuma sabon bala'i. Ya ce na ɗauki wannan takardar na yaga, na je na samu tandan wanda take masa, na je na jefa ya ƙone. Ya ce haka muka zauna a cikin garin Madina kamar ba Madina ba. To da ƙarshe me ya faru da su? Sai Allah ya saukar da wannan ayoyin. Daga cikin ayar shine hadda ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya ambato su su uku, ya ce wa ala salasati allazina khulifu, da mutane ukun nan wanda suka yi fashi ba su je yaƙin Tabuka ba. Ya ce ina jin haka, ya ce sai na ji na samu wani matsayi a wurin Allah, har Allah ya san da mu ya ambace mu a cikin Qur'ani mu uku da mu je yaƙin Tabuka ba. To koyaushe ana so mutum ya zama mai gaskiya, musamman wanda yake jagora, wanda yake shugaba. Idan abu zai yiwu ya ce ma mutane zai yiwu, in abu ba zai yiwu ba ya ce ma mutane ba zai yiwu ba. Wannan shine kawai, haka ake so. Shine wanda yake jagora na gari. Daga cikin siffan shugaba ya zama mai gaskiya. Azzaka'u was saqafa, ya zama yana da hankali, yana da kaifin tunani sosai da hangen nesa, sannan ya zama yana da wayewa, yana da gogayya a rayuwar duniya. Ba haka kawai zai zama shugaba ba, sai yana da gogayya, ya san halin mutane yanda suke, yanda ake rayuwa a garinsu da yanda ake rayuwa a waje inda ba garinsu ba. Ya zama yana da wayewa, dole ya zama cewa wayayye ne shi a cikin al'umma, wanda zai iya kawo ma al'umma abubuwan ci gaba. Sannan Ashura, dole ya zama mai shawara. Wajibi shugaba ya zama mai shawara. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ana mushi wahayi, amma Allah ya saukar da aya ya ce wa shawirhum fil amr, kai shawara da sahabbanka a cikin al'amari. Idan ka samu matsaya shikenan fatawakkal ala Allah, sai ka dogara ga Allah, ka zartar da abin da sahabbai suka baka shawara. Kuma Allah madaukin sarki yake cewa daga cikin siffofin mu'minai wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ne a tsakaninsu. To duk shugaba da bai neman shawara, to lallai ya rasa siffa daga cikin siffofin shugaba na gari. To daga cikin siffa na shugaba da ake so ya ainihin zama yana da wannan siffar kafin ya zama shugaba shine ya zanto yana shawara da mataimakansa, yana shawara da waɗanda suke aiki tare. Takdirul ashhas, girmama waɗanda yake jagoranta, girmama mutuntakar mutane, sawa'un addininsu ɗaya ko ba addininsu ɗaya ba, wajibi ne daga cikin siffan da ake so mutum ya girmama mutane. Ya faru da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mujiba ko auren Annabi sallallahu alaihi wasallama da Safiya, me ya faru? Abin da ya faru shine an je Khaibar, an kama kamammun yaƙi, a ciki hadda Safiya. Ita Safiyan nan ya ce ta shugaba jagora. To da aka kama ta, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai santa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce to ga bayi nan, kowa ya zo ya ɗauka. Sai Dihiyatul Kalabi, wannan sahabin wanda saboda darajar shi idan mala'ika Jibril zai zo a siffan mutum ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, da siffan shi yake zuwa. Yana zuwa sai ya ɗauki Safiya ya tafi da ita. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sani ba. Kowa aka rarraba musu bayi. Sai wasu daga cikin sahabbai sun san ita 'yar sarki ce, sai suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya manzon Allah, waccan da Dihiyatul Kalabi ya ɗauka ai shugaba ce, 'yar shugaba ce. To don haka Ba shi ya cancanci ya ɗauke ta ba, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya kamata ka ɗauke ta saboda ita shugaba ce. Yin haka ɗin zai sanya ƙabilar su ma su musulunta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Dihiyatul Kalabi. A wata ruwayar ya ce ya yi mata kuɗi ya biya. Sai ya ma wannan Safiya kuɗi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanta ta kuma ya aure ta. To ka ji bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama mutuntakar mutane. Kani bai ce ai an riga an ci su da yaƙi ba, ta zama baiwa shikenan. Ce a'a, saboda tana da matsayi, to yanzu da ta zo addinin musuluncin ma za a bata matsayi. To haka shugaba ake so ya zama. Mujiba kisan Thumama shi ma da aka kamo shi aka ɗaure shi a cikin masallaci, shugaba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina yake? Suka ce an ɗaure shi a cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku je ku kwance shi, ku je ku kwance shi, ku ba shi abinci, saboda shi shugaban mutanen su ne. Bai musulunta ba fa a lokacin. To wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa shi yasa ya karɓi musulunci. To mutum in yana shugabanci kai ya taka wanda yake so, ya kyala wanda yake so, ya wulaƙanta mutane, wannan ba shi daga cikin siffa na shugaba. Ana so shugaba ya daraja mutane, ya mutunta mutane. Saboda me? Sayyidul qaum khadimuhum, kamar yadda Larabawa suke faɗi. Shugaban mutane shine wanda zai musu hidima. At-tahammul was sabr, dole ya zama mai juriya kuma mai haƙuri. Mai juriya, mai haƙuri. Duk abin da mutanen shi za su faɗa dole ya shanye, ya yi haƙuri. Wata rana an dawo, an je yaƙi, an dawo, an kawo ganima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ganimar. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fifita mutanen garin Makka, muhajirun kenan, akan mutanen Madina. Sai aka samu wani ya tashi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan rabon da kai ya manzon Allah ba daidai ba ne, ba kai adalci ba a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalli sahabbai ya ce, wa man ya'dil, wane ne zai yi adalci idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin Allah bai yi adalci ba? To ka ji ba, har an taso za a yanke mushi wuya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a ƙyale shi. Ce ashe dole shugaba ya zama yana ɗaukan abubuwan da al'umma suke yi. At-tahammul was sabr, juriya. Mutum za a zage shi, za a aibanta shi, to amma in akan daidai yake kar ya waiwaya, ya ci gaba da abin da yake yi. Duk da cewa zagin shugaban haramun ne a cikin addinin musulunci, kamar yadda za mu ji a nan gaba in lokaci ya ba mu. To ya zama mai haƙuri kuma mai juriya, mai daura abin da mutanensa za su faɗa masa. Shi yasa hikimar Allah maɗaukin sarki komai aka ce mana kawai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyin ku yana wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai. Mu ne muke bari, mu ne ba ma koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu ne muka maida Qur'ani da hadisi kawai a masallaci. Shine halin mu. Wani in ya karanta Qur'ani ma kawai in ya zo masallaci sallah ne. Amma muna fita waje cinikinmu ba irin na Qur'ani da hadisi ba. Kasuwarmu, gidanmu, zamantakewarmu da 'ya'yanmu da iyalinmu, duka Ƙur'ani mun mai da shi kawai a karanta, masu ƙoƙarin ma fa kenan, ko kuma in an zo sallah aiki da shi kuma nan muke samun matsala. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai dai a karanta a ji, aiki da su kuma shikenan sai a ajiye, sai wanda Allah ya musu rahama 'yan kaɗan daga cikin mutane. To da haka duk abin da muke so wallahi addinin nan ya zo da shi. To at-tahammul was sabr akwai misalan su da yawa a cikin Qur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yin haƙuri da juriya da abin da mutane za su yi maka. Saboda in ka ce za ka biye mata mutane to mulkin kuma ba za ka yi ba. In ka ce wane ya zage ka, za ka kamo shi ka kai shi kotu, wancan ma ya zage, to wani ma zai ƙara zagin ka, wani ma zai zage ka, wani ma zai zage. To shugabancin jama'a kuma ya za ka yi da shi? To ashe dole mutum ya toshe kunnen shi. In kai shawara da mutane kaga abin gaskiya ne abin da za ka yi, kuma ba zai taɓa mutuncin mutane ba, ba zai taɓa addininsu ba, shikenan kawai fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki kawai ka zartar da abin da yake daidai. Hubbul khairi wal ma'ruf li jami'in nas, ka soma mutane alkhairi yana daga cikin siffan shugaba, a ga yana soma al'ummar shi alkhairi.
Yana so musu abin kirki. Sannan adamul hiqd, rashin ƙullatan mutane, rashin sanya mutane a zuciya. Ce wane ba wane ya mun kaza ko ai zan sai na rama. Shugaba baya haka, shugaba baya haka, baya daga cikin siffan shugaba. To wannan fa kaɗan ne muka ɗan tsakuro daga cikin siffofin da ake so shugaba a musulunci sai ya tattara su kafin ya zama shugaba. Wannan fa duka suna ƙarƙashin bayan ilimi kuma. In kana da ilimi, ba ilimi kawai ba, sai ka tattaro wannan abubuwa. Zantu kana da amana, kana da jarumta, kana adalci, kana daidaita tsakanin mutane, kana da gaskiya, kana da wayewa na zamaninka. Dole shi addinin musulunci yana tafiya da zamani. Ya zama kana shawara da mutane, ya zama kana haƙuri, ya zama kana soma mutane abin alkhairi a duniyansu da lahiransu, ya zama kuma ba ka riƙe mutane a cikin zuciya. Wannan su ne kaɗan daga cikin siffofin da ake so shugaba a musulunci ya ainihin siffanta da su. To sai abu na gaba shine nizamu nasbul Imam fil Islam. Ya ake zaɓen shugaba jagora a cikin addinin musulunci? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sai aka zanto ana halifanci. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yayi ishara zuwa ga Sayyidina Abubakar al'amura da yawa. Kaga ai hatta rashin lafiyar da yayi, su kansu sahabbai sun sa Sayyidina Abubakar ya jagorance su sallah. Har ya dawo baya baya da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya ci gaba da sallah. Tun a wannan lokacin aka gane cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ishara cewa bayan shi to Sayyidina Abubakar ne ya kamata ya zama khalifansa. Bayan Sayyidina Abubakar aka zo khalifancin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kuma shine ya sanya wanda za su yi shawara, shine ya sanya kwamiti na shura wanda za su zaɓi wanda zai yi khalifanci. To tun daga nan ya zama na in za a zaɓi khalifa wanda zai jagoranci mutane, sai a zauna a yi shawara wane ne ya cancanta. A samu dattijai daga cikin mutane sai su zaɓi, su ne za su wakilci sauran al'umma, sai su zaɓi wane ne ya cancanta ya jagoranci. To wannan haka tsarin tafiyar da mulki yake a cikin addinin musulunci. Sannan ana zaɓen shugaba guda ɗaya ne, sauran duka za su zama na'ibansa ne. Sai dai shi ne zai tura su garuruwa daban-daban daban, kamar yadda tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo Allah ya tura gwamnoni a wurare daban-daban. Haka zamanin Sayyidina Abubakar, haka zamanin Sayyidina Umar. Zamanin Sayyidina Umar ne al'amura suka ƙara faɗaɗa. Duk wannan tsarin da kuke gani da ake ƙirƙiro ministry ministry, duka wannan tsarin Sayyidina Umar ne. Mu ne kawai muka bashi. Duk wanda ya karanta Hadaratul Islamiyya, Islamic civilization, duka wannan yana nan a ciki. Duk wani ministry da ka gani ana amfani da shi a yanzu, to sun yi latti tintini, Sayyidina Umar ya fara. Hata biyan albashi da ake yi, Sayyidina Umar ne ya fara cewa in wata ya ƙare a biya albashi ba. To Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ya fara wannan tsarin, duka wa'innan tsare-tsaren na Sayyidina Umar. To haka musulunci ya zo ya taho ya taho har lokacin da ya zanto babu wata daula ta addinin musulunci, sai shugabancin ya zama gado. In wannan baya nan to ɗansa, in wannan baya nan to ɗansa. Kuma yanda shugabancin ya taho ƙa'ida ce dama, kamata kuno yi walla alaikum, wannan ƙa'ida ce, kamar yadda kuke haka ake shugabancin. Kuma mu ji ba tsarin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mutum mai daraja irin Sayyidina Abubakar. Daga Sayyidina Da haka musulunci yana da abin cewa a ko'ina. Wannan da shi ne tsarin musulunci, shugaba guda ɗaya ne, sannan shi zai naɗa sauran shugabanni. Ba kamar yanzu ba da kowane shugaba zaɓen shi ake yi. To sai abu na gaba wanda yake da muhimmanci shine wai meye haƙƙin al'umma akan shugaba? Haƙƙin jama'a. Yanzu an zaɓi shugaba, to menene haƙƙin al'umma akan shi? To kowane annabi Allah Maɗaukakin sarki yana aiko shi da wasu abubuwa guda biyar, kuma wannan abubuwa guda biyar su ne haƙƙin al'umma akan kowane shugaba. Duk wani abin da kake tunani ya shiga cikin wannan abubuwa guda biyar ɗin da Allah yake aiko annabawa saboda shi. Na farko, hifzuddin, kiyaye addini. Haƙƙi ne akan shugaba ya kiyaye ma mutane addininsu, sawa'un addininsu ɗaya ko ba addininsu ɗaya ba. Wajibi ya kiyaye ma kowa addinin shi, kowa ya addinin shi, kowa a bashi yanci ya addinin shi. Sawa'un kai musulmi ne aka baka shugabanci ko kai ba musulmi ba ne aka baka shugabantar jama'a, wajibi ne ka kula. In kana son zaman lafiya da aminci, to sai ka kula ma da mutane addininsu. To kaga ƙarƙashin addini, kulawa ma mutane da addininsu ba zai taɓa yiwuwa ba sai in akwai mai, sai in akwai ilimi. Ashe wajibi sai an kula da ilimin mutane. Wajibi a kula da ilimi. Wajibi a kula da lafiyar mutane. Ba za su taɓa samun ilimi ba sai sun zanto lafiyayyu. To ya asibitocinmu suke? Ya al'umma a yau? Ya makarantunmu ma suke in aka ce ilimi? Ya makarantunmu suke? Ya malamanmu suke wanda suke koyarwa a makarantu? Akwai malamin da shi kanshi ya san bai cancanta ya koyar a makaranta ba. Shi kanshi ya san bai cancanta ya koyar. Amma yadda al'amarin yake, in kana da wane ne kawai shi an yi bangan siyasa, an ci zaɓe, sai a ce to wane bari a saka mai, bari a bashi appointment ya tafi makaranta ya koyar. Ko ya iya ko bai iya ba, ya tafi. Akwai abubuwa da yawa. Hifzul ird, kiyaye ma mutane mutuncinsu, mutuncin mutane. Kiyaye mutuncin mutane ba zai yiwu ba kuma sai ka kula da tsaro. Kiyaye mutuncin mutane ba zai yiwu ba sai ka kula da tsaro, tabbatuwan tsaron mutane. Hifzul mal, kiyaye dukiyar mutane, shi ma dole sai ka sanya jami'an tsaro. Ya mutane za su yi su samu dukiya? Sai ka kula da shi. Ya za a yi dukiyar da suke da shi kuma kar ya tozarta, kan wani ya ƙwace. Kaga duka a nan wurin hifzul mal abubuwa da yawa sun shigo. Ya kasuwancin mutane yake? Hanyoyin da suke kasuwancin ya yake? Akwai aminci a hanyoyin? Ya mutane suke samun abinci? Duka wannan yana ƙarƙashin wannan. Hifzun nafs, kiyaye rayukan mutane, kar a zubar da jini. Hifzul aqal, kiyaye hankulan mutane, kar a bari mutane su dinga shaye-shaye. Duk lokacin da hankalin mutum ya gushe, shine yake abin da ya ga dama. To duka waɗannan su ne abubuwa guda biyar da addini ya ce kowane shugaba haƙƙin wanda yake jagoranta, ya kiyaye addininsu, ya kiyaye mutuncinsu, ya kiyaye dukiyarsu, ya kiyaye rayukansu, ya kiyaye hankalinsu. Komi duk abin da muke gani yana ƙarƙashin wannan. Kula da ilimi ya shiga cikin biyar ɗin nan. Kula da lafiyar mutane, kula da yadda suke samun abinci, kula da kasuwanninsu, hanyoyin da suke bi, duka ya shiga cikin wannan. Noma da suke yi, kiwo da suke yi, duka ya shiga cikin wannan. Ga lokaci ya yi, abubuwan suna da yawa. To su kuma menene? Bari mu faɗi ko kaɗan ne. Haƙƙin wannan mun ji haƙƙin da mutane suke da shi akan shugaba. Shi kuma shugaba yana da haƙƙi akan mutane? Eh, yana da haƙƙi akan mutane. Haƙƙinsu na farko, wajibi ne su yi ma shugaba addu'a, wanda mu kuma akasin haka muke yi. Akasin haka muke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne. Hadisai ingantattu da yawa suka nuna wajibi mabiya su dinga ma shugabanni addu'a, kuma addu'a na alkhairi. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa da Allah madaukakin sarki zai bani addu'a guda ɗaya, ƙwaya ɗaya, ya ce ita ce in kai za a amsa maka, ya ce da shugabana zan ma addu'a. Domin in shugaban ya gyaru, ba ni zan gyaru ba, duka al'umma. Imam Ahmad bin Hanbal shekara 1200 kenan yayi Sannan kuma daga cikin haƙƙin da yake kan yi mashi nasiha. To ya ake ma shugaba nasiha? A masallaci, akan mumbari, yadda malamanmu suke yi, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Ba haka ake ma shugaba nasiha ba. Yanzu ka ɗauka da 'ya'yanka a gida kuna zaune, sai kai wani abu na kuskure, da kana zaune kai da 'ya'yanka, sai matarka ta shigo ta ce maka, "Dan Allah malam, me yasa kake mana haka?" Fi sabilillah, ya zaka ji? Ga 'ya'yanka kana zaune a gidanka, sai kai wani abu na kuskure, sai matarka ta daka maka tsawa a gaban 'ya'yanka. Yaya? Akwai darajawa kuwa? Akwai mutuntawa? To shugaba fa, ba a ma shugaba nasiha a fili, ba ka ɗaukan ka zo masallaci ko kai huɗu ba akan shugaba. Duk malamanmu da suke, Allah madaukakin sarki ya musu rahama, Allah madaukakin sarki ya dawo mana da su gaskiya. Su kuma mutane abin da suke so kenan, su ji malami ya ɗauki ya hau mumbari, su ji yawo ga malaman gaskiya nan, kaji suna faɗa musu gaskiya. Wallahi kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya hana. Inda dama ta ba mu da akwai hadisai da yawa. Kaga shekara 1400 ko? Ballantana ka ce kuɗi aka bayar ai ake faɗin wannan. To ba haka ba ne. Duk lokacin da mutane suke zagin shugabanninsu, to shugabannin suna daɗa taɓarɓarewa ne, kuma wahalan kan mutane take dawowa. Akwai wancan hadisin na khamsun bi khamsin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwa guda biyar in mutane suna yi, Allah zai jarabce su da abubuwa guda biyar. To daga ciki, karya alƙawari, rashin cika alƙawari. In ba mutane ba sa cika alƙawari, to Allah madaukakin sarki shi kuma ya alƙawari zai ba su wasu shugabanni azzalimai. Karya alƙawari kawai. Yi alƙawari ni da kai in karya, in saba alƙawari. Ballantana kuma a zo alƙawari tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Karya alƙawari kawai tsakanin al'umma, musiban da Allah zai jeho shine zai jeho musu jairan shugabanni. To yana daga cikin haƙƙin da yake kanmu na shugabanni shine yi musu addu'a na ɗaya, na biyu kuma yi musu nasiha. Nasihar kuma malamai sun ba da hanyar da za a yi musu nasiha. Ko dai in kana da dama ka je ka samu shugaban shi da shi. Kai hatta a cikin 'ya'yanka ba, a cikin tarbiyya an kana yi, ba a son ɗanka ya yi laifi ka kira sauran ka dinga aibanta shi a ciki. 'Ya'yanka kawai. In kana so ɗanka ya ji nasiha, wallahi ja shi ka keɓance shi, kar kowa ya ji. Sannan idan kana ma 'ya'yanka faɗa, kar ka ya ɗaya ya yi laifi, kar ka ce shi ya yi laifi. Haɗa su dukansu dai kai musu faɗa. Ce kun ga abin da kuke yi, shi ya san da shi kake. Yana daga cikin tsarin tarbiyyar addinin musulunci, 'ya'yanka ma ba a yadda ka ayyana wane ba, sai dai idan laifin da ake ayyana shine laifin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Laifin da ya shafi al'umma, mutum ya yi sata ko ya yi kaza, ya yi abin da yake babban laifi ne wanda ya shafi al'umma. Amma ɗanka ya maka laifi, bai kamata hatta a cikin sauran 'yan uwan shi ba a yadda kai mishi nasiha, ka ja shi, kai da shi. Wani kaga abin da kake kaza da kaza da kaza, ga ƙannenka ba, ga yayyenka ba, ba sa yin kaza, ba sa yi, ka daina. To wallahi nasihar ta fi tasiri a cikin, a haka, a sirrance fiye da yana cikin mutane ka zo ka yi mishi. To haka shugaba ma ake mai. Malamai sun ba da hanyoyi daban-daban ƙarƙashin wannan hadisin, hadisan wanda suna da yawa, wanda suka ce ko ka mai rubutu, in rubutun zai isa wurin shi, in ba zai yi ba, su waye suke kusa da shi? Kuma alhamdulillah, ba za mu ce yanzu da Allah me yasa ake zaɓen kansiloli, me yasa ake zaɓen ciyamomi, me yasa ake zaɓen 'yan majalisu? Irin aikin su kenan, su miƙa koken mutane inda mutanen ba za su iya, kukansu ba zai iya zuwa ba. To yana daga cikin haƙƙi yi ma shugaba nasiha, amma yi ma shugaba nasiha a sirrance, kai da shi ake so. Abu na uku da yake kan haƙƙin shugaba akan mutane shine kar kai fito na fito da shi. Kar kai fito na fito da shi. In dai ba wani abu ba ne ya hana ka da addininka, shine kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana ba sahabbai labari, ya ce wani zamani zai zo wanda za a dinga fifita wasu akan wasu. Ya ce za ku samu azzaliman shugabanni, za su dinga kaza, suna da kaza. Sai sahabbai suka ce, ya manzo Allah, in muka kai lokacin, afala nunabizuhum, ba za mu fito na fito da su ba, ya manzo Allah, mu faɗa da su? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la, ma aqamu fikum.
Sala ce ko kaɗan kar ku fara, matuƙar suna sallah kar ku yi musu haka, matuƙar suna sallah kar ku sake ku fito na fito da su. Shi yasa shi a cikin addinin musulunci kun ga zanga-zanga da ake protest haramun ne a cikin addinin musulunci, babu shi a cikin addinin musulunci, ba a fito na fito. Shi a cikin addinin musulunci babu wata zanga-zangar lumana, babu shi. Wai ka ce ka fito kana adawa da shugaba ya yi wani abu, ka ce kai kaza kai kaza, inda za mu bi ka'idar musulunci duka babu wannan. Koyarwa ne kawai na turawa da suka koya mana, kuma ya saba ma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wata zanga-zanga da ake ta lumana face sai kaga ɓanna ya biyo baya, a ɓarnata dukiyar mutane ko a kashe jini ko a zubar da jinin mutane ko a sace dukiyar mutane. Duk in aka yi wannan abun sai kaga irin wannan abun ya faru. To shine illan shi kuma da addinin musulunci yake karewa. Wayannan su ne daga kaɗan daga cikin haƙoƙin da yake kanmu. Yi wa shugaba addu'a, a yi mishi nasiha, sannan kuma kai a yi fito na fito da shi. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaushe ne za ku yi fito na fito da shugaba? Shine lokacin da ya umarce ku da sabon Allah, lokacin da ya hana ku addini. Kuma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma sai in kuna da hujjan da za ku kare kanku a gaban Allah. In kuka ga kufran bawahan, kafirci ne a fili, inda kun min Allah fihi burhan, kuna da dalili da za ku kare kanku a gaban Allah madaukakin sarki. Allah ya tambaye ka ya ce me yasa kai ma shugaba wani kaza, kana da hujjan da zaka kare kanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a wannan lokacin babu laifi ka ɗau mataki. Amma in ba haka ba akwai tsari na addinin musulunci da dokoki na addinin musulunci da ya sanya mana tsakaninmu da shugabanninmu, wanda da a ce muna bi da mun zauna lafiya, da Allah madaukakin sarki ya tafiyar mana da wa'inda ba ma so, ya kawo mana wa'inda muke so. Don haka in aka ga shugaba azzalimi addu'a za a mishi, shi ya Allah ka canza mana wannan shugaban. In kuma ba za ka yi ce ya Allah ka saka mana abin da yake mana, shikenan. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin sai da ya ƙara tambayar su, ya ce sai yake ce musu tu'adduna al-haqqa allazi alaikum. A hadisin yake cewa a farko ya ce in suka zo suka tambaye ku haƙƙin su ku ba su. Sai suka ce ya manzo Allah mu haƙƙin mu ba. Sai ya ce a'a kar ku damu, ku dai ku ba da haƙƙin da yake kanku. A ƙarshe sai ya ce to ku kuma haƙƙin ku sai mun haɗu da ku a tafkin Alkausara, ni zan ƙwatan muku haƙƙin ku da kaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ashe kowanne an bashi, kada shi wanda ake shugabanta ya ga ai musulunci ya tauye mana haƙƙi. A'a ba a tauye haƙƙi ba, akwai ƙa'idoji da dokoki da addinin musulunci ya sanya mana. Insha Allah za mu tsaya nan saboda lokacin sallah, amma akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna. Kamar yadda na lissafo yanzu, menene wanda yake shugabantar musulmai da wanda ba musulmai ba ya yi kamata yi? Me hukuncin zaɓe a musulunci?
Malam ya mana bayani akan hukuncin zaɓe na
To hukuncin zaɓe a musulunci babu wani abu insha Allah. Misali yanzu gashi nan, idan misali in aka je majalisa, duk lokacin da za a shugaba zai ba da budget ko za a yi presenting wani abu, ba sanda ake zuwa a yi ma haka ba. Ya hukuncin haka? Sai mu ce shugabanninmu sun zama kafirai. To irin wannan abun mun samu kanmu ne a ciki. To kuma musulmai ba za su ce za su janye cewa ba za a yi ba. Malamai suna kafa hujja suka ce babu wanda ya kai Fir'auna kafirci ko? Babu. Shi da ya ce ana rabbukumul a'la, in akwai ubangijin ma ni ne. To amma sai ga wani kuma a fadar shi yana aiki tare da Fir'auna, ya ɓoye imanin shi, kuma Allah maɗaukin sarki da kanshi ya kira shi mumini. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Sai malamai suka ce me yasa Allah maɗaukin sarki ya kira wanda yake aiki a ƙarƙashin wanda yake ya ce shi Ubangiji ne mafi girma, kuma Allah maɗaukin sarki ya kira wannan mutumin mumini? Kaga da sai a ce ai sai ya fita daga fadar Fir'auna ya daina aiki da Fir'auna, tunda Fir'auna ya ce shine ana rabbukumul a'la ko? To sai malamai suka kafa hujja da wannan, suka ce lokacin da ba daula ba ne ta addinin musulunci muke da shi, babu laifi musulmi ya shiga, amma a zuciyar shi menene? Ya san Qur'ani ya fi komai. Constitution da ake aiki da shi ya san Qur'ani ya fi. Kaga wasu sai su yi kuskure sai su kawo ayoyin nan na cikin suratul Ma'ida, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fasiqun zalimun. To duka Allah madaukakin sarki ya kawo guda uku. To amma ya kuma idan zuciyar shi tana cike da imani, Yaktumu imanahu. Kaga kenan ba za a ce ma mutum ya kafirta ba dan yayi haka. Wanda akwai kurakurai da yawa da ake yi, kuma wannan kuskure ne cewa in mutum yayi wannan ya kafirta. A hali ne muka samu kanmu kuma babu yadda za mu yi. Amma koyaushe mutum ya sa a ran shi cewa lallai Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne abin da ya kamata ya hukunci da su, su ne a gaba da komai. Idan mutum yana da wannan imanin, wancan an yi shi ne bisa ga lalura, to ba za a ce mutum ya fita addinin musulunci ba. Ko kuma zaɓe da ake yi yanzu, shi ma mutum ya yi zaɓe bai yi laifi ba a matsayin shi na musulmi, bal ya zama ma wajibi. Idan ka zauna aka shugabantar da shugaban da zai zalunci al'umma ko zai yi abin da yake ba daidai ba, kaga kana daga cikin wanda suka ba da dama a yi haka ɗin. Kana daga cikin wanda suka ba da dama a yi haka. To ashe ya kamata mu zama wayayyu a cikin addini, mu zama wayayyu a cikin addinin mu. Dan malamai sun riga sun gama mana komai. Yanzu wannan littafin da muke karatu a cikin aqidatu na fi wulati umurina, aqidan musulmi game da shugabanni da shugabanci. Duk abin da kake buƙata na cewa to kaza ba musulmai ba ne suke fito da shi, a matsayina na musulmi ya zan yi, sai malamai su baka mafita. Shi yasa koyaushe ake so a samu malamai a cikin al'umma, a samu dattijai kuma a samu malamai arrasikhuna fil ilm, wanda suke sun yi zurfi a cikin ilimi, suna da hangen nesa, za su ce kaza kaza ya kamata mu yi, ba kamar yanzu yadda muke yi ba. Ya kamata a ce muna jiran malaman musu kaza, to malaman ma zagin su muke yi, malaman zagin su muke yi, ba ma mutunta su, ba ma daraja su. Sarakunan mu duka ba ma mutunta su, ba ma daraja su, sai ɗan kaɗan daga cikin al'umma. To duka irin wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gyara ya ku ƴan uwa musulmi kafin mu samu shugabanci wanda yake nagari. A don haka yin zaɓe addinin musulunci ba zai zama haramun ba, ba zai zama haramun ba. Ko mutum ya je majalisa ba zai zama haramun ba, wanda bal yanzu ma ya zama wajibi a kanmu. A haka ne ai za ka iya canza abin da yake ɓarna. Maimakon kuma mu ce mu mun zauna mun yi shiru, mun naɗa hannu kawai, bai kamata ba, ba haka ya kamata mu yi ba. Ya kamata mu shiga mu canza abin da zai yi a canza. Addinin musulunci idan akwai ɓarna 100 ka rage guda ɗaya, wallahi ka ci nasara. Ɓarna guda 100 ka rage ƙwaya ɗaya, ta rage saura 99, addinin musulunci ka ci nasara, ka ci nasara mai girma. Haka ake so. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Assalamu alaikum.
Za a iya yin tambaya ko lokaci yayi?
Za a iya tambaya.
To, na'am.
Assalamu alaikum. Malam, meye hukuncin shugabantar da mace ta zama shugaba a cikin al'umma?
Mace ta zama shugaba a cikin addini a tsarin musulunci babu, amma sai dai a tsarin yanzu malamai ne ya kamata su zauna.
Shugaba a cikin al'umma.
Arrasikhuna fil ilm. Wannan tambayoyin naku na Adamawa sun je garuruwa da yawa, malamai sun ƙi amsawa. Sun ƙi amsawa, suka ce malaman Adamawa State su zauna, su ne za su zauna su ba da fatawa a kai. Malamai da shugabanni su ya kamata su zauna su ba da fatawa a kai. Ba ɗaukan matsalan wani wuri a kai wani wuri. Arrasikhuna ilmi, manyan malamai su ya kamata a tara sai su ba da fatawa a kai. Amma ɗaiɗaikun malamai irinmu irinmu bai kamata mu magana a kai ba. Eh,
Assalamu alaikum malam.
sai malamai ne ya kamata su zauna su fitar da hukunci a kai. Manyan malamai ya kamata a samu su zauna su yi hukunci a kai. Kuma shi addinin musulunci abin da suka zartar a bisa ikhlasi da tsoron Allah, to in al'umma suka yi amfani da shi Allah ba zai kama su da zunubi ba. Ai shi yasa muka samu mazhabobi. Ai idan malaman mazhabobin nan da kuke gani, idan aya ko hadisi bai zo musu ba, sai su yi amfani da basiran da Allah madaukakin sarki ya ba su sai su fitar da hukunci. To wanda ya ijtihadi ya dace yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya. Don haka wannan matsala ce ta malamai ne ya kamata su zauna su yanke ma al'umma hukunci a kai, ba ɗaiɗaikun mutane ya kamata su dinga magana a kai ba. Insha Allah. Na'am. Alaikum salam.
Ya halatta malami ya fita karara ya ce wane za a zaɓa?
Bai halatta ba gaskiya, malamai su daina sa kansu a cikin irin wannan al'amari. Bai kamata ba. Kowane mutum yana da basira. Abin da ya kamata sai su mutane su malamai su ba da kamar yadda muka yi karatu ga siffofin da shugaba ya kamata ya yi, shikenan naka. Amma ka shiga cikin jama'a ka ce kai kaza kai kaza, yana daga cikin abin da yake zubar ma da malamai kima, yana daga cikin abin da yake zubar ma da sarakunan mu kima. Kowa naka ne a matsayinka na malami, a matsayinka na mai sarauta, kowa da kowa naka ne, kowa da kowa naka ne. Na'am.
Akramakallah, tambayan da nake son yi, mu al'umman yanzu mafiya yawa aksarin mu sun fi son a ba su kuɗi kafin su zaɓe.
Na'am. Na'am.
Haka akramakallah, wani lokaci a yi bayani akan wannan sosai domin
Eh, gaskiya wannan haramun ne kamar yadda na faɗa.
Akwai hadisi ko mu karanta shi, yana nan cikin Sahih Bukhari wa Muslim. Malam yana karanta Muslim annan, za mu zo kan hadisin insha Allah. Ko ga hadisin nan, hadisin Abi Huraira ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Yace anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala salasatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Mutane uku Allah madaukakin sarki ba zai yi magana da su baran tashin kiyama. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai dube su ba. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsaftace su daga kurakurai ba. Wala hum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Rajulun ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu min ibn sabil. Ana cikin sahara inda babu ruwa, kai gashi kana da ruwa, sai ga wani matafiyi ya zo yana jin kishi zai sha ruwa, ya ce da Allah ka taimake ni da ruwa, sai ka hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ran tashin kiyama Allah ba zai dube ka ba, ba zai maka magana ba, ba zai tsarkake maka ba, kana da azaba mai raɗaɗi. Kuma ba wai baka da ruwan ba ne, kana da shi, amma matafiyi ya zo ka hana shi, yana cikin tsananin kishi da wahala. Wa rajulun baya a rajulan bi sil'atin ba'da al-asr fa halafa lahu billahi la akhazaha bi kaza wa kaza fa saddaqahu. To yan kasuwa, da mutumin da bayan sallar la'asar aka zo siyan abu a wurin shi, misali wannan fefar ₦10 ce, na saro a ₦10, da ka zo siya sai na ce, sai na yi rantsuwa na ce wallahi tallahi wannan na siyo ₦20, nawa za ka ɗora mu? ₦10 na siya ba. Na ce to wallahi ₦20 na siyo, nawa za ka ɗora mu? Kuma da yawa haka ake ciki a kasuwanci. Da za ka ce za ka siyo ₦10 ka ce ₦50, ba wanda zai ce ka yi laifi ba. Za a ce ka siyo ₦10 ka ci riban ₦100, sai dai za a ce ka tsananta ma al'umma, amma ba zunubi ka yi ba. Shi kenan mana kawai. Amma sai ka yi rantsuwa ka yi ƙarya. To wanda yake irin wannan rantsuwa da ƙarya a cikin kasuwanci, Allah ba zai mai magana ba ran tashin kiyama, ba zai tsaftace shi ba, sannan yana da azaba mai raɗaɗi. To sai na ƙarshen shine muhallin shahid da malam ya tambaya ce wa rajulun baya a imaman la yubayi'uhu illa li dunya. Da mutumin da baya zaɓen shugaba, baya ma shugaba mubaya'a sai dan abun duniya kawai. Shine halin da muke ciki. Fa in a'dahu minha wafa, in ya bashi zai cika, zai zaɓe shi ko. Wa in lam yu'tihi lam yafi, in bai bashi ba kuma ba zai zaba ba, ba zai cika alƙawari ba, zai yi kaza ba. Shikenan. In ya bashi zaka ji shiru, in bai bashi ba zai shigo, zai fita rediyo ya zagi wannan shugaba. Amma aka bashi ba sai ya shiru. In aka bashi zai zaba, in ba a bashi ba ba zai zaba ba. Kun ga musulunci ya riga ya gama mana. Wannan haramun ne. Ba za ka zaɓi shugaba ba, ba za ka mai mubaya'a ba sai ya baka kuɗi. Ka gani abun mamaki, gashi nan hadisi ne na Imam Bukhari da Muslim wanda Abi Huraira ya rawaito daga cikin mutane uku.
A kuɗi ta Allah.
Kuma ku diba azaba, Allah ba zai dibe ka ba, ba zai maka magana ba, ba zai tsaftace ka ba. Sannan akwai azaba mai raɗaɗi. Abubuwa guda huɗu, kaga ya kamata mu nisanci haka ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Malam, batun nasiha wa shugabanni.
Na'am.
Akwai wani malami da na taɓa ji ya ce inda in kafiri ne sai za ka iya yin nasiha, za ka iya yin bayani kamar ko a mimbar ko wani, amma in musulmi ne shugaba wai sai ka je ka same shi ya.
To, a abin da ya fi dai gaskiya, kowane ne ma shi, kowaye, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, in kana da hanyar da zaka je kai mishi nasiha ko hanyar da zaka isar mishi ka isar, shine kawai. Gaskiya. Saboda a hadisin ai ba a bambance ba, ba a ce wanda yake musulmi ko wanda ba musulmi ba. Yana nan babi guda ne a cikin nan, kuma duka hadisai ne ingantattu aka kawo. Yin nasiha ga shugabanni ya ake yi, duka akwai. Tun daga malamai shekara 1000 da wani abu da suka wuce har zuwa malaman yanzu yadda suka ba da fatawa a kai. Abin da ya fi shine ko da ba musulmi ba ne, a bi hanyar da za a bi a mishi nasiha.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ni ina so in ɗan kautar da mu kaɗan ne.
Na'am.
Ba maganar shugabanci ba ne.
Na'am.
Na maganar sallah ne akramakallah. Mutane suna zuwa sallah.
Na'am.
Sannan akwai space a sahun nan na gaba.
Na'am.
Sai su zanna suna jira sai limami ya yi kamar ko raka'a ɗaya ko kuma ya yi ruku'u.
Na'am.
Kamar sai su tashi su jona. Gaskiya ina so a yi mana ɗan nasiha akan wannan.
Na'am.
Don a samu yadda mutane suke hanzartawa zuwa sahun gaba da Annabi ya kwaɗaita wa mutane ladan da ke ciki.
Eh, ai akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna yadda kake gaba gaba a wurin addini, haka gobe kiyama za a kira ka a gaba gaba.
Yadda kake baya baya a cikin addininka, haka gobe kiyama zaka zama baya baya. Yadda kake gaba gaba a wurin addini, haka zaka zama gaba gaba wurin shiga aljanna. Yadda kake baya baya, haka kuma zaka zama baya baya a wurin shiga aljanna. Wannan kaga bai kamata ba gaskiya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa da a ce mutane sun san darajar da yake sahun farko, da ba za su shiga ba sai an yi ƙuri'a, sai an yi zaɓe sannan a zaɓi wanda. Saboda sahun gaba ɗin nan da kake gani na musamman ne, Allah madaukakin sarki yana sa mala'iku suna musu salati. Yasa samun sahun gaba yana da kyau sosai. Sannan ga wancan hadisin na Imam Ahmad, duk wanda ya samu kabbaran harama guda 40, jam'i guda 40, to Allah madaukakin sarki zai haramta jikin shi daga shiga wuta. Kaga kai kana nan a kusa, sai an liman ya tada kabbaran harama sannan ka rugo, in ba wani uzuri kake da shi ba, ai bai kamata ba. Kamata ba, ya kamata ya zama muna gaba gaba. Ya kamata a ce ma mu muke jiran liman, ya kamata a ce mu muke jiran kiran sallah, in dai ba wani uzuri mutum yake da shi ba. Wannan akwai daraja da falala mai yawa. Kuma wannan lokutan da muke gani lokutan karɓar addu'a ne, lokuta ne masu tsada. Daga kiran sallah zuwa liman ya shigo, lokaci ne da ya kamata mutum ya ta addu'o'i. Lokacin da ba a dawowa da addu'a yana daga cikin lokaci masu tsada wanda ba a dawowa.